Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai nake cigaba da karanta littafin nan mai suna Sai da Ke, kashi na 28. Miƙewa yayi sannan ya wuce gaba yana dariya, ita kuma ta bi bayansa tana jin duniyar ta yanzu ta zama tamkar sabuwa, don tunda Daddy ya warke kullum cikin nuna mata so da ƙauna yake. Gaba ɗaya munanan halayensa yayi bankwana da su, ya ɗauri aniyar kyakkyawan halayya ga iyalansa har ma da mutanen gari. Sannan ya jingine maganar siyasa ya ajiye ta a gefe, don gaba ɗaya yanzu ta fice masa a rai. Bayan ya fito wanka ya ci abinci ya gama, ya jawo laptop ɗinsa ya shiga lallatsawa har ya kamo hoton wani ƙaton building. Daga gani ƙatuwar masana'anta ce, a samanta an rubuta Ramas Aluminium Nigeria Limited, saboda kamfani ne da na buɗe na ƙera aluminium da sarrafa sauran ƙarafuna da ke ɗauke da sunan duka yarana. Na yi sa ne saboda na zaɓi na karkata ga al'amuran kasuwanci gaba ɗaya akan na cigaba da yin rayuwar siyasa, saboda yanzu sam ta fice min a rai. Na gano cewa tana da ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo nisanci tsakaninka da iyalanka, kuma ni bana buƙatar haka a yanzu. Amma meye shawarar a kai? Murmushi tayi haɗe da cewa alhamdulillah, haka yayi sosai kuma na ji daɗi. Ubangiji Allah ya sa wa kasuwancin albarka. Amma sai na ga kamar ba cikin garin nan ba ne ko? A'a, ba a nan ba ne, a garin cibiyar kusanci na fara ginawa, wato Legas da kuma Kano ta Dabo. Masha Allah, haka yayi, Allah ya ƙara rufe asiri. Amma ya kamata a ce nan ma jihar mu kayi saboda ci gaban garin mu. Jawo hoton wata ƙatuwar gonarsa yayi haɗe da karkata laptop ɗinsa yanda zata ga hoton daidai, sannan ya ce ai a nan ma zan buɗe wani. Wannan gona ta ce ta noman shinkafa da ke can wajejen Sabon Gari. Insha Allahu daga wannan shekarar ba zan sake noman komai ba a ciki. Cikinta zan yi ginin ɗaya kamfanin da zan gina a nan garin, ɗayan kuma zan yi sa a jihar Sokoto. Kinga shikenan, Ra'is shi zai kula da na Legas, Aryan shi kuma ya kula da na Kano, Musaddiq kuma na Sokoto. Na jihar nan kuma sai in kula da shi, ko ya kika gani? Auta na fa idan ya girma sai na yi murabus, shi ya ci gaba da kula da nan idan muna da rayuwa. Yanzu na ji zance, amma da za a yi wa Auta ƴan ubanci ina ji ina gani. Ubangiji Allah ya nuna mana kuma ya ba mu aron rai. Amin Momin Abi, Daddy ya faɗa tare da maido laptop ɗinsa daidai fuskarta. Wayarsa da ke kan sofa ta yi ƙara. Momi ta miƙa hannu ta ɗauko ta miƙa masa tana faɗin ɗan halak. Waye? Ya faɗa yana danna wayar. Aryan ne. Miƙa hannunsa ya yi ya karɓe tare da cewa kwana biyu kuwa ina ta kiran wayarsa ban same sa ba. Allah ina buƙatar kewar yaran nan da yawa. Kai kenan, ta faɗa daidai lokacin da ya ɗaga kiran da yake bidiyo call. Assalamu alaikum Daddy, barka da rana. Barka da juna Aryan, kana lafiya? Lafiya lau Daddy, ya su Yaya Ra'is da Aisha da su Wahida, duk suna nan lafiya? Kowa lafiya ƙalau, ya wajen ku? Alhamdulillah Daddy. Masha Allah, me ya samu wayarka Aryan? Ina ta neman ka almost 5 days bana samun ka. Daddy, ka manta na faɗa maka muna rubuta jarabawar ƙarshe ne, daga ita kuma sai gida insha Allah. Wow, masha Allah, gaba ɗaya na manta wallahi. To Allah ya baku sa'a, ina fatar za ku dage sosai ta yanda za ku bani alfahari. Insha Allahu Daddy, kwanaki 4 suka rage mana mu gama jarabawar nan, wannan Sahib kuma a yi bikin graduation ɗinmu, daga nan kuma sai gida. Ai za ku zo ko Daddy? Eh mana, I think so, don dama zan shigo ƙasar satin nan saboda akwai abun da zan yi, so zuwa lokacin kun gama sai na biyo wajen ku, amma fa da ƙyar idan tare za mu dawo da su momin ka. Shikenan, kai kaɗai ma ka wadatar ko da ba ku samu zuwa tare ba saboda yanayin da ake ciki na rayuwa. Yauwa Aryan da ka fahimce ni. Ina Aryana take ne? Ita kwana biyu ba a samun ta. Tana nan lafiya Daddy, karatu ne ya ɓoye ta ita ma, ka san ta da naci fiye da ni. Haka ne, Allah ya taimaka Aryan, yanda kuka yi mana biyayya, kuka yi yanda na ce ku yi ba tare da kun saɓa mana ba duk da abubuwan da suka yi ta faruwa mara daɗi a cikin waɗannan shekaru, kuma Allah ya baku ƴaƴan da za su yi muku fiye da haka. Amin Daddy. Ai ƙoƙarin na Momi ne, duk wani ƙwarin gwiwa da jajircewa da muka yi har wannan guri naka ya cika ta silarta ne, domin a koda yaushe bakinta baya gajiya da ƙarfafa mana haɗe da yi mana addu'a. Na san da haka Aryan, shi yasa a koda yaushe nake alfahari sama muku ita a matsayin uwa. Ya ƙare maganar tare da sa hannu ya jawo Momi a jikinsa da ke gefe tana faman murmushi. Ɗan zaro idanuwa Aryan yayi cike da jin kunya yana sosa ƙeyar kansa don ba zai.
Bai zata tana wajen ba kafin ya ce, "Barka da rana Mummy, ashe kina kusa." Sai da ta ɗan zame jikinta daga riƙowar da Daddy ya yi mata sannan ta jawo laptop ɗin tana fuskantar ta daidai yanda za ta iya ganin sa da kyau ta ce, "Barka Aryan, ya jarabawa?" "Alhamdulillah Mummy, kwana biyu bana son takura ku ne shi yasa ka ji ban neme ku ba tunda na san dalilin shirun naku. Ina yarinya ta?" "Tana nan lafiya." "To Allah ya taimaka kuma ya baku nasara." "Amin ya Allah." Ya ƙara yi mana addu'a ki Daddy da kuma su Abi, kin san Allah yana karɓar addu'ar ƙananan yara. Sosai kuwa, ai su ma basa gajiyawa a koda yaushe wajen yi muku addu'a tare da fatar Allah ya dawo da ku lafiya. Fata dai shine Allah ya amsa mana ku fito da first class. Amin Rabbi Mummy, mun gode. 'Yar hira suka taɓa ita da shi, shima Daddy na koɗa baki jehi jehi har suka yi sallama. Mummy ma dai ɗokin zuwan wannan rana da yaranta za su dawo gare ta bayan tsawon shekaru 6.5 da aka kwashe. Yana gama waya da su ya kira Musaddiq da ke Sokoto, lokacin yana duba wani yaro da mahaifiyarsa ta kawo rai a hannun Allah sanadiyyar faɗawa rijiya. Bai tsaya bi ta kan wayarsa da ke ruri ba
Har sai da ya gama fitarwa da yaron ruwan da ya sha haɗe da saita numfashinsa ya ga komai ya koma daidai. Ya saka masa ƙarin ruwa haɗe da wasu allurai, sannan ya cire face mask ɗin da ke fuskarsa haɗe da hand glove ya jefa cikin dustbin. Sannan ya ciro wayar da ke gaban aljihunsa. Murmushi ya yi ganin lambar Yaya Aryan ce tare da ɗagawa matar da ta kawo yaronta da ke faman yi masa godiya kan cetonsa da ya yi hannu yana faɗin, "Ba komai Inna, ai aikinmu ne. Duk da haka Dakta Musaddiq ai ka yi mana ƙoƙari, mun gode sosai, Allah ya yi albarka ya sa ka gama lafiya." "Amin, na gode," ya faɗa cike da jin daɗi yana ƙara wayarsa a kunne da sake kiran Aryan haɗe da barin wajen. Bayan sun gaisa da mutane a mutunce cikin girmamawa ya sanar masa da zancen dawowarsu da batun taron graduation nasu da za a yi nan da kwana 5. Cikin jin daɗin zancen dawowar tasu ya yi musu addu'ar Allah ya ba su sa'a shi da Anty Aryana kuma ya dawo da su lafiya, sannan suka yi sallama ya kashe wayar yana dariya don ya san halin Aryan, ya ji haushi tunda bai ce masa zai zo ba, shi kuma ya yi haka ne don yana so ya yi musu zuwan bazata. A ranar wuni Musaddiq ya yi cikin farin ciki wajen aikinsa har suka tashi. Bai koma gida ba har sai da ya je ya yi booking jirgin da za ya bi zuwa ƙasar ana sauran kwana 3, kwana ɗaya su Aryan su kammala. Daga nan idan an kammala taron bikin ƙarewarsu sai ya biyo jirgin maraice ya dawo saboda akwai wani aiki da zai yi a ranar. Bayan kwana 5 su Aryan sun kammala jarabawarsu cikin nasara tare da gudanar da bikin ƙarewarsu wacce da shi da Aryana sun samu tarin kyaututtuka masu yawa haɗe da lambar yabo kala-kala, musamman Aryana da ita ta zamo gwarzuwar ɗalibar makarantar a wannan shekarar, ɗaliba mai hazaƙa da kuma ƙwazo, kamun kai da maida hankali wajen karatu. Duk da ita ta zo ta farko, haka shi ma Aryan ya karɓi kyauta daidai da ƙoƙarinsa. A ranar kam Daddy har da kukan daɗi ya yi saboda farin ciki. Sosai ya yi mamakin yadda dukkaninsu suka sauya kuma suka ƙara girma cikin shekarun, musamman Aryana da take mace. Kallo ɗaya za ka yi mata ka ce masha Allahu saboda babu inda take da makusa. Duk kamar su ɗaya da Aryana, babu ta inda suka bambanta in ba ɗan hasken fata da ta fi sa ba, shi ma saboda tana mace ne ana shafa mayuka gyara jiki, amma komai nasu iri ɗaya ne gwanin burgewa. Shagwaɓa kuwa ranar Aryana ta zuba wa Daddy ita har sai da ya kira Mummy ya ce da ya sani da ita ya zo don ga yarinyarta nan duk ta bi ta hana su sukuni da yaransa. Ta laƙanƙame masa ita kaɗai. Dariya ta yi ta yi masa tare da cewa ai ta yi daidai. Kamata ya yi a ce ta fanshi shagwaɓar adadin duka shekarun da suka yi gare shi kafin su dawo gida tunda shi ne ya hana su ko ɗan hutun nan su dinga dawowa. Aryana kuwa jin daɗin ganin Musaddiq da ya yi ba zato ba tsammani ya sa bai biye wa Aryana ba suka yi wa Daddy shagwaɓar tare har sai da Musaddiq ya wuce da maraice. Bayan sun dawo wajen raka su daga filin jirgi suka shiga gari su da Daddy suka ɗan zazzagayo tare da siyo tsarabar da za su je da ita gida gobe idan Allah ya kai mu. Misalin ƙarfe 7 na safe jirgin su Aryana da Aryan ya tashi zuwa ƙasar Najeriya bayan sun yi bankwana da masoyansu da abokanan arziki, wanda Daddy ne ya yi musu rakiya zuwa filin jirgin kasancewar shi ba zai sami wucewa ba.
Zai tashi yasa ya ce a tare za suka tafi da su, amma saboda akwai abubuwan da zai tsaya yi kafin ya wuce yasa hakan bai samu ba. Sai da ya kira Momi ya sanar da ita cewa jirgin su Aryan ya taso, shi kuma nashi sai zuwa maraice za su taso insha Allahu. Addu'a ta yi masa tare da su, sannan suka ci gaba da shirye-shiryensu na tarbar baƙi da tun asuba suka fara, ita da yaranta da kuma Mama Karime. Abinci aka yi da ta san su Aryana sun fi so, aka haɗa masu da kayan ciye-ciye da lashe-lashe. Haka kuma dukkaninsu duk sun tasa an gyara, duk tasa an gyara, an canza labulaye da zannuwan gado, an yi turare kala-kala, hatta gyaran gida ma yau na musamman ta sa aka yi don tarbar yaran nata da ta buge shekaru bata gansu ba. Guard ɗin Daddy ta kira ta sanar da su zancen dawowar su Aryana tare da ba su umarnin nan da awa 3 masu zuwa za a je filin jirgi a tarbo su. Poppy direba ta ɗauka ta ɗauko makullin doguwar motar da Daddy ke hawa lokacin da yana siyasa, wacce gaba ɗaya yanzu ya daina hawanta saboda tsanar da yake yi wa siyasar, ta ce a fiddo da ita a wanke da ita za su je ɗaukar sa. Ƙarfe 12 saura kwata na rana jirgin su Aryana ya sauka. Lokacin su Momi sun jima da isa wajen, ita da Wahida da kuma Abi. Aisha kuwa tana asibiti da suke zuwa, shi yasa ba a je da ita ba don bata ma san zasu zuwan su ba. Akan haka Momi ta tilasta ta ta tafi tana nawa. Tunda fasinjojin cikin jirgin suka fara saukowa Momi ta fito cikin mota ita da Wahida suka ƙura musu idanuwa suna jiran ganin ta inda za su fito. Har fasinjojin suka kusa ƙarewa Momi bata hango yaran nata ba. Hakan yasa ta kasa haƙura har sai da ta ƙara matsawa kusa da jirgin su Abi na biye da ita. Can ta hango Aryana bayan wani Balarabe tana takowa cikin wata haɗaɗɗiyar doguwar riga fara tas, ta yi rolling kanta da mayafinta, fuskarta sanye da glass baƙi da ya kusa rufe mata kaso 1/3 na fuskarta, da baƙar jaka a rataye a gefen kafaɗarta. Haka ma takalmin ƙafarta baƙaƙe. Ta yi kyau har ta gaji, sai murmushi take yi jin tana shaƙar iskar ƙasarta da ta yi shekaru bata shaƙa ba. Kafin Momi ta gama ƙare mata kallo ta hango Aryana a bayanta cikin baƙaƙen kayan shi, shi kuma riga ce coat a jikinsa, sai riga fara can ciki da wando baƙi da cover shoe baƙaƙe, shi ma hannunsa jaye da wani ƙaramin akwati da baƙin glass a fuskarsa. A hankali suke takowa har suka sauko daga matattakalar jirgin. Aryana ce ta fara hango Momi, da gudu ta rugo, Momi ta ware mata hannuwa ta faɗa ciki ta rungume ta, tana jin wasu hawaye na zubo mata cike da farin ciki. Wani murmushi mai haɗe da dariya lokaci guda na fitar mata tace, "Oyoyo my daughter, welcome home." "You are welcome mommy, miss you so much," ita ma ta faɗa tare da fashewa da kuka, tana jin wani irin shauƙi da sanyi a zuciyarta da ta jima bata ji ba. Dariya Momi ta yi tana hawaye ita ma tace, "Ni ma na yi kewarki sosai ƴata." Guard ɗin da ke bayan su ne da sauri suka je suka karɓi akwatin da ke hannun Aryan da ya kalmashe hannayensa a ƙirji yana kallon yadda gaba ɗaya Aryana ta rungume Momi tana kuka. Kafin ya zo ya sa hannayensa biyu ya ture ta gefe ya maye gurbinta yana faɗin, "Yarinyar nan ta raina ni, za ta ƙwacen iyaye gaba ɗaya. Barka da rana Momi, na yi kewarki sosai." "Sannu da isowa lauyana, ina alfahari da ku gaba ɗaya. Na yi kewarka da yawa yarona." Rungume Wahida Aryana ta yi lokacin da Aryan ya ture ta gefe haɗe da cewa, "Hi beautiful lady Wahida, we are back. Welcome Yaya Aryana, the great barrister of the year," Wahida ta faɗa tana dariya. Dariya ita ma Aryana ta yi haɗe da cewa, "Thank you beautiful gidanmu." Ganin tsayuwar na ɓata musu lokaci ya sa guard ɗin Daddy buɗe musu murfin mota suka shiga. Momi na ji yau tamkar take ji kan jariri. A mota ma tafe suke, Momi na faman dariyar rigimar da Aryan da Aryana ke yi mata na sai ta faɗi wanda ta fi so a cikinsu. Juyawa ta yi ta kalli Aryana, sannan ta juya ta kalli Aryan, sai ta ji gaba ɗaya ba za ta iya cewa ga wanda ta fi so ba a cikinsu. Murmushi ta yi haɗe da jawo su duka jikinta tana faɗin, "Ku ɗin wata kyauta ce kuma wata baiwa daga Ubangiji na. Kamar yadda na sami cikin ku lokaci ɗaya kuma na haife ku a lokaci ɗaya, sannan ya fitar da ku kama ɗaya ga duk wanda zai kalle ku, to haka nake yi muku so iri ɗaya, babu bambanci daidai da rana ɗaya. Bambancin jinsi da Allah ya yi muku bai taɓa sa na ji cewa ga wanda na fi so ba a cikin zuciyata."
Ƙauna ɗaya nake yi muku, don haka ku ɗauka kuɗin abu ɗaya kuke a wajena da ba za ku taɓa samun bambancin soyayyata ba. Tare suka shige jikinta har suna rige-rigen faɗar "We love you so much, Mommy." Aryana ta ce, "We also proud of you, sweet mom." Da haka suka isa gida. Wahida na ta faman kwasar wa Abi da yau ya koma ɗan kallo wajen Mommy dariya. Motar na yin parking guard ɗin Daddy suka rugo suka buɗe musu. Aryan ya fara fitowa yana miƙa haɗe da ƙwarewa yanda gidan ya sauya kallo ɗaya yana faɗin "Home sweet home." Sannan ya miƙa hannu ya riƙo Abi da ke ƙoƙarin fitowa. Ita kuma Aryana tana fitowa ta ɗaya ɓangaren ta miƙa wa Mommy hannu ta riƙo ta, ita ma ta fito, don dama a tsakiya suka saka ta. Hannunta saƙale cikin na Mommy suka shiga cikin gidan. Tun a falon farko suka fara baje hantarsu suna shaƙar daddaɗan ƙamshin falon da kuma na abincin da aka jera musu a can gefen dining table. Da gudu Aryana ta saki hannun Mommy ta nufi wajen tana bubbuɗe warmers da plastic ɗin da ke wajen. "Wow! Aryan, come and see our pap," ta faɗa daidai lokacin da ta buɗe wata warmer ta ga ɗan wake da ya sha fulawa da kayan haɗinsa a ciki. Ɗaya ta ɗauka ta jefa a baki, shi ma ya ɗauki ɗaya ya jefa a baki yana faɗin, "Mommy, ko da wannan kaɗai kika karɓe mu, Allah kin biya mu. Na yi missing irin abincin nan sosai." "Allah Aryan?" "Wallahi kuwa Mommy, kin san last year Aryana ta ce za ta haɗa mana irinsa a can, ashe bata san yadda ake ba. Ai kuwa tana sawa gaba ɗaya ya narke cikin ruwa yanda kika san kunun fulawa." Dukansu suka kwashe da dariya in banda Abi da ke can gefe tsaye yana faman kumbura fuska. "A'a Aryan, banda sharri, tsananin son da kike yi masa tun kuna ƙanana yasa Aryana ta fara koyon yadda ake yin sa. Lokacin da za ta fara koyon girki sai dai in mantawa ta yi da yadda ake yin sa." "Ƙyale su Mommy, shi fa ya matsa min wai na yi masa shi haka nan ko da fulawa kaɗai ne, kuma na ce masa ko an yi ba zai yi daɗin irin wanda kike yi mana ba tunda ba mu da sauran kayan haɗi. Bacin haka ma ai Mommy baki koya wanda ake yi da fulawa kaɗai ba ko? Shine fa da ya matsa min na yi masa shi hakan nan kawai sai ya narke." "A da gaskiyarki Aryana, ai na fulawar kaɗai ma idan za a yi ana saka wasu abubuwa a ciki saboda ya ɗaure ya ɗan yi tasting. A gaskiya baki da laifi tunda ban koya miki irinsa ba." Mommy na rufe baki suka jiyo ƙarar Aisha da gudu ta zo ta ɗane Yaya Aryan cike da farin ciki tana faɗin, "Welcome back, Yaya Aryan." Juyin ya dinga yi da ita yana dariya haɗe da ajiye ta yana jujjuya ta da hannunsa da ke riƙe da nata, ita ma tana dariya ya ce, "Iye Aishan Mommy, ke ce kika koma haka? Tubarkalla, ashe da gaske dai kyamara na ƙarya ita ma. Duk ganin da nake yi miki idan muna bidiyo call na zata baki wani girma ba sosai, ashe ma har kin kusa tsayina. Masha Allahu, kice Anty Aryana ba za ta bar ki gida ba kawai Mommy ta fara shirin aurar da mutum biyu nan gaba." Cike da jin kunya ta rufe idanuwanta tana faɗin, "Kai Yaya Aryan, sannu da dawowa. Yauwa, ya school?" "Alhamdulillah, ai muna hospital yanzu. Na ma matsu a koma school ɗin don na gaji da asibitin." "Ayya, haka zaki ta haƙuri, in dai asibiti ce ai yanzu kuka ɗaura aure da ita." Inda Aryana take tsaye ta juya baya alamun ta yi fushi, ta nufi haɗe da rungume ta, ta ɗora ta kanta saman bayan tana faɗin, "Oyoyo big aunty, I miss you, I like crazy." Ba wani, shi yasa kika share ni kika fara tarbarsa? No, naki na musamman ne, shi yasa na fara yi masa saboda kada ya katse ni daga jin ɗumin jikinki idan na soma. Jawo ta tayi haɗe da yi mata runguma mai kyau cike da shauƙin soyayyar juna tana faɗin, "Shikenan our great nurse, gani ga ki muyi ta jin ɗumin juna har mu gaji. Na dawo kenan, babu inda za mu sake rabuwa." Ta ƙare magana tana jin wata irin ƙaunarta a ranta. Dama sun shaƙu da junansu sosai tun suna ƙanana, kasancewarsu su su biyu ne kaɗai mata. Don lokacin da Aryana za su tafi wajen karatu har zazzaɓi sai da Aisha ta yi saboda kukan da ta sha. Suna haka suka jiyo muryar Mommy da ke ƙoƙarin barin falon ɗauke da Abi tana rarrashin sa akan fushin da ta ga yana yi. Ta ce, "A'a, ni kam ina fatar abin da zai sake raba ku a nan gaba Aryana, ko kin manta da zancen aure ne?" "Ni ma shi na gani Mommy, baki ji ina yi miki zancen ɗazu ba Aryana. Ina yi miki zancen ɗazu ba," Aryan ya faɗa tare da yi wa Aryana gwalo, sannan ya wuce ɗakinsa da Mommy ta hannun ta nuna masa Tun ɗazu ta ce ya je ya watsa ruwa tukunna sai ya dawo ya ci abinci. Sai da ta ɓalla masa harara tukunna ta riƙo hannun Aisha da tana faɗin, "Ƙyale su 'yar uwa, aure ma ba zai raba mu ba insha Allahu. Zo mu je ki raka ni ɗakina, akwai abin da na siyo muku tsaraba ke da biyutin gidanmu Wahida." Tsalle ta yi haɗe da sake rungume ta tace, "Thank you yaya Aryana, mu je, amma don Allah ki fara bari har sai kin huta tukunna a yi zancen tsarabar nan." Tare suka wuce ɗakin gwanin burgewa, don ba za ka taɓa cewa ya da ƙanwa ba ne, sai dai ka ce abokai ne, abokan ma irin waɗanda suka shaƙu da juna sosai. Suna shiga suka tadda har Wahida ta buɗe ɗakin, ta shiga toilet ta haɗa mata ruwan wanka. Tana fitowa suna shigowa ta ce, "Yauwa yaya Aryana, yanzu nake cewa bari na kira ki, ga ruwan wanka nan na haɗa miki." "Ayya, sannu biyutun mu, na gode sosai. Aisha, je ki ɗauko min kayana cikin kayanki kafin a ɗauko mana namu a airport. Wanne kala, riga da wando ko doguwar riga? Don na san yanzu kin manta da yanda ake ɗaura zani." Ye Aryana ta yi kamar za ta mare ta kafin ta ce, "Dalla je ki ɗauko min, an faɗa miki na manta da yare na da kuma al'ada na?" Ta yi saurin gocewa gefe suka fice ita da Wahida suna dariya. Bayan sun ci abinci sun huta suka koma falo aka aza firar yaushe gamo haɗe da labarin abubuwan da suka faru shekarun baya, waɗanda suka sani da waɗanda ba su sani ba. Ciki kuwa har da dalilin dawowar Wahida gidan, don ba a sanar da su gaskiyar ko wace ce ita ba. Yanzu ma ba duka labarin ta Momi ta ba su ba, waɗanda kaɗan daga cikinsu shi ma saboda Wahidar ne da ta ɗauko zancen Gwaggo na yi mata kaza kaza na mata kaza kafin ta rasu, shi yasa har aka ɗauko firar wani ɓangare na rayuwarta. Daga nan kuma aka koma ta halin da Ra'is ke ciki da wacce hanya ya dace a bi domin a samu mafita. Da wannan zancen firar ta ƙare sanadiyyar kiran sallar la'asar da aka yi. Bayan sun dawo, Aryan ya amshi ɗaya daga cikin mukullan motar Dadi a hannun Momi ya fita gari ya ɗan zazzagayo wajen abokanansa da suka daɗe ba su haɗu ba. Ita kuma Aryana ta tattare zanin da ta ɗaura haɗe da shigewa kicin wajen Mama Karima ta ce, "Mama Karima, ki daɗe ki yi ƙarko, me ake dafa mana?" "A'a Aryana, mutanen Turai, tuwo ne nake yi. Ya gajiyar hanya?" "Alhamdulillah Mama Karima, mun same ku lafiya?" "Lafiya ƙalau, masha Allahu, kawo na tuƙa miki tuwon." "Ayya, zaki iya?" "Sosai kuwa, bari ki gani," ta faɗa tare da ɗaura zanin da ya zame mata tamkar lalura don tun ɗazu take faman tattararsa. Su Aisha na yi mata dariya. Ba laifi ta tuƙa tuwon sosai, amma fa duk ta zuzzubar da wani a gefe. Mama Karima ta karɓa tana yi mata dariya haɗe da cewa, "Sannu, ai kin yi ƙoƙari, na zata ma ba za ki iya ba, kin manta tunda ba yi kike yi ba a can." "A'a wallahi na iya, ina yi Mama Karima, sai dai ba sosai ba kuma bai yi yawan wannan ba." Ai ina manta ban yi wa mama mai adalci ba. "Haka ne, to Allah ya yi albarka, amin." Da haka Mami da su Wahida suka fito suka iske su cikin kicin ɗin, da yake ita Aryana ta riga su gama sallar, suka shiga kama wa Mama Karima aikin, ana ci gaba da fira har suka gama.